A gaskiya fa kai ɗan gata ne.
Kinga, kinga, Nana. Na san kin fahimci duk abin da nake. Don Allah ne ki rufa mu asiri.
Kai ƙasa ƙasa da muryar ka fa. In ko ba haka ba, za ka rasa ni sannan za ka rasa ta.
Ha, dan iya na saka da kai ne?
Sai ka tambaye ni bayan ina da amsar ta.
Dan Allah in za ka buga wasan nan ka buga. Ah,
mu buga da Allah.
Guys, breaking news.
To me muna ji, me faru?
Mubarak ya zama sili.
Na san ki? Na taɓa ganin ki? Kawai ki zo samu mutane kawai just all of sudden ki zo kina kira na, kina kira sunana? Ki haƙuri bai Allah. I'm not the one you're looking for. Ba ni ba ne ba wanda kike nema.
Ya aka ka san wani nake nema? Kuma ya aka ka amsa sunan da na kira ka da shi?
Kin ga malama, ni ba ni ke nema ba.
Amma ka duba 'yar iskan yarinyar nan, wai ni ne matsiyaci?
Eshin. Eshin, Eshin, Eshin. The popcorn boy.
Ni dai yanzu ku tsaya. Ka zo mu yi hoto saboda na san yanzu nan fuskan ka zai karaɗe duniya.
Ai ba ku kaɗai ba ta ni ne ba.
Na rantse da girman Allah zan muku.
Malama, ki cire earpiece ɗin nan mu yi magana.
Wa ya ce maka bana jin me kake faɗa ne? Faɗi me kake so ka faɗa.
Wai ina kike so mu je ne?
So nake ka kai ni wani boutique haka da na ɗan siyi kayayyaki masu tsada.
Boutique fara dai a ɗauka ko? Babe, ga wata peach kala kamar za ta miki ko?
Gaskiya dai na ga alamun kana son kwalliya.
Ki ma banda abinki, ai ina son ado musamman naki.
Ranka daɗe, ka manta da muke fitowa akwai wasu mata da suke faɗa akan kuɗin haya, ka ce in ba su, don kuma akwai wani mutum a gefen hanya ɗan sabi da lafiya, ka ce in ɗauki sauran kuɗin in ba su.
It's okay, it's okay. Ba ni ATM da, ba ni ATM. Kawai ATM.
Allah ya taimake ka, ai na manta da jakan ATM ɗin a gida, ai ka manta.
Kan wani irin mahaukaci ne ka shasha. Kai banza ne wallahi da zafi ba.
Kai ne banza, saboda baka da lissafi sai ka mare ni, haka ake yi?
Ka gane wannan marin da na maka zuwa yi, ni ma ban so in mare ka ba. Ya zan yi? Ban san zan mare ka ba, ya zo dole in mare ka.
To kalamai na ba su isa su sa ta biya kuɗin ba, sai ka mare ni?
Da na ga kin zo kina ta wani babbata rai, kamar ko kuɗin da na tura miki bai miki ba ne.
Wannan shine kuɗi? Kar ka san faɗa maka abin da zai wuce tunaninka.
Dama wannan da kika faɗan me kike nufi?
To, da kake son sanin rayuwata, ba ni labarin kwalitin rayuwar.
A ni matashi ne wanda yake da rufin asiri, wanda kuma zai iya kashe wa mace ko da nawa ne.
Abin da na ce ka siyo min ka siyo?
Na siyo.
Tuwon shinkafa da miyan taushe da naman kaza.
Komai da komai.
Kai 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 kai, Alhaji dakata, baka ga cin kaza ba, na rantse da Allah zan saba maka akan wannan al'amari. Me ba ka ja mun bala'i haka, me ma bai faru ba? Ka sai mun da bargurbin bage-bagen simintin ka. Ka ce mun siminti ne mai inganci da aminci. Mun je mun duba takallaba siminti, ashe banzan siminti ne. Ka sani asara, duk mutane sun damun da shi. Wallahi ba zan yi asara ba sai ka biya ni kuɗi na.
Ka san takalallaba siminti nan ni fa sani akai akai ne ma na ɗibi kuɗi na ranka ta kaf na shiga nasa. Sana'a ta gwangwan ne wanda na gada kaka da kakanni.
Kuma mun zo. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na zo na sita kalallaba cement a gurinka, ana gina min gida, gidaje da plaza, sai da aka zo za a gina za a saka rafta ga faɗe gidaje ya rushe. To wallahi tallahi ni ba zan ɗauki asara ba. Dan ban ci nanin ba, nanin ba za ta ci ni ba. A shi daman duk simintin naka holoko ne.
Block fa wannan aka yi da shi fa, daga block ɗin za a yi sai ya rushe.
Alhaji Garba, wannan takalallaba siminti fa ka san ba sana'a ta ba ne. Yaro na ne ya zo ya bani shawara cewa in shiga. Kai?
Alhaji.
Wani irin sakarci ne wannan haka?
Wallahi Alhaji takaici ne ya kama ni. Kar a yi asara biyu. Ga asaran kaza ga kuma asarar kamfani da za a yi na kuɗaɗe.
Wani sha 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 kawai.
Kaga fa wannan kai da shi ne wannan ya shafa.
Alhaji ni kana ɓata lokaci.
Biya
Wallahi Alhaji.
A'a, ku dakata, ku dakata. A'a, me yake faruwa?
Wallahi ya sayar mana da siminti ne, simintin nan wai takalallaba siminti. Mara inganci da aminci.
Alhaji, wa ya gaya maka ana shiga sana'ar da ba a santa ba da ka?
Wallahi.
Alhaji, kuma ka ɗibi dukiyarka ka je ka zuba a wani ban taɓa ma jin sunan wannan simintin ɓoye takalallaba ko?
Sabon kamfani ne aka ce.
Kai, subhanallahi. Alhaji, ga siminti nagari mai inganci wanda ake abubuwa na zamani, gine-ginen zamani da su, Alhaji.
Wani siminti ne wannan?
A simintin Dangote mana.
Dangote?
Dangote. Ni zan kai ku wajen babban dilansa, Al Ismail Trading and General Market. Zan kai ku a nan ne za ku je ku samu simintin Dangote mai inganci, zai yi shekaru dubu annabi dada. Idan za ku yi ginin gida ko kamfani ko makaranta ko kuma plaza ko kuma duk wani abu da kasan ana gina shi da siminti, to ku yi amfani da simintin Dangote mai inganci. Saboda ginin ku zai yi karko mahadi kature. Haka filasta, idan kuka yi da simintin Dangote za ka gan shi luwai-luwai, wanke idan mai kallo. Idan kuma block ne, to ka yi amfani da simintin Dangote saboda za ka ga bulo ɗinka ya yi dimir-dimir, diddigba kamar dutse. Don haka ina kira ga 'yan kasuwa da ku dinga amfani da simintin Dangote domin ingancin shi da ƙarkon shi. Za ku iya samun simintin Dangote a gurin babban dilansa, Al Ismail Trading and General Market. Ɗan kasuwa ne wanda yake sai da simintin Dangote a farashin sari, kuma muna da motoci masu inganci a wannan kamfani wanda za su ɗauki kayanka su kai maka duk wani lungu da sako hankali kwance. Za ku iya zuwa ku same mu kai tsaye ko kuma ku tuntuɓe mu akan wannan namban waya. Suna haba-haba da abokan hurɗan kasuwancinsu, lale lale marhaban. A Al Ismail Trading and General Market akwai nau'in kala-kalan simintin Dangote, akwai Blow Master, akwai 3X, sa'annan akwai Falcon. A garin Jos za ku iya samun Al Ismail Trading and General Market a babban ofishinmu da yake kan titin Bauchi Road, opposite Red Cross, ko kuma ofishinmu da ke garin Bauchi wanda yake kan titin Gombe Road, opposite Dangote Cement Depot. Dangote Cement mai inganci.